Kaga son Allah, fatar samun rahamar Allah, tsoron azabar Allah, waɗannan abubuwa guda uku muhimmancinsu yana da girma. Misali daga cikin waɗanda suka bayyana kamar Ibnul Qayyim Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, yana juzi na farko shafin 517. Wannan misalin da ya bayar misali ne da ya shahara, duniya ta sani. Ya ce alƙalbu, zuciyarka, fi sairihi ilallahi ta'ala bi manzilati ta'iri, tafiyar da zuciyarka take zuwa ga Allah tana kaman tsuntsu ne. Na ɗaya, almahabbatu ra'asuhu, son Allah shine kan tsuntsun. Wal khawfu war raja'u janahahu, tsoron Allah da fatan rahamar Allah su ne fuka-fukai guda biyu na tsuntsun. Ya ce ka ɗauki wannan misali, saboda ka Allah ya haɗa su a aya guda. Son Allah shine kan tsuntsun, fuffuken dama tsoron Allah, na hagu kuma fatan rahamar Allah. Sai ya ce famata salimar ra'asu, idan kan tsuntsun ya kuɓuta, wal janahani, aka samu fuka-fukai guda biyu lafiyayyu, fata'iru jayyidu tayarani, wannan tsuntsun zai tashi lafiya lau, zai isa inda za shi, saboda kansa lafiya, fuffuken dama lafiya, na hagu ma lafiya. Wa mata quti'ar rasu, idan aka yanke kan tsuntsu fa, ko da akwai fuffuke guda biyu aikin banza ne, mata ta'iru, tsuntsun zai mutu. Sai ce wa mata fuqidul janahani, idan aka rasa fuffuke biyu fa, ko da tsuntsun yana da kai, kaga bai mutu ba kenan, amma fa ba fuffuke, ga tsuntsu ba fuffuke, so kaga idan kyanwa na kusa za ta kama abinta. Shi yasa ya ce fa huwa urdatun likulli sa'idin, duk wata dabba mai farauta in ta gan shi sai ta kama ba wahala. Walakin salaf, saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce in kana son ka isa ga Allah to dole sai ka ɗauki waɗannan abubuwa guda uku: kana son Allah, kana fatan rahamar Allah, kuma kana tsoron azabar Allah. Idan ka tafi da waɗannan abubuwa guda uku to za ka isa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya haɗa su a aya guda. Allah ya haɗa su a aya guda, ya ce wannan ita ce siffa ta bayan Allah masu ƙoƙarin kusantar Allah. Illa dai ya ce kamar yadda as-salaf istahabu an yaqwa fi sihhati janah al-khawfi, cewa idan kana da rai da lafiya to ka fi rinjayar da tsoron Allah akan fatar ka dace da rahamashi. Saboda duk ibadan da muke fata muke Allah ya karɓa, amma kar ka saki jiki da cewar an karɓa, ka riƙa fin tsoron ba a karɓa ba, saboda shi zai saka gyara. Wa inda al-khuruj min ad-dunya, amma lokacin da ajali ya zo maka, kana kwance baka da lafiya, har ma ka fara cire tsammanin zaka tashi daga wannan jinya, to a wannan lokaci kuma ba a son ka rinjayar da tsoron, ana son ka rinjayar da fatan ka dace da rahamar Allah, saboda ayyukan alkhairi da kai kana fatan insha Allah za ka ci riba a kai. Wannan saboda sai da aka samu daga manzon Allah, sai ce yan bagi lil qalbi an yakuna al ghalibu alaihi al khawf. A lokacin da kake da rai, abin da zai fi rinjayar zuciyarka shine tsoron Allah. Fa in galaba alaihi raja'u fasada, domin idan kana da rai da lafiya sai ka rinjayar da cewar ayyukan da kai masu kyau sun karɓu, to ƙarshe mutum ya lalace. Don babu mutumin da ke da garanti ya samu tsira, babu wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce to a nan ala hasabil mahabba wa quwwatiha, gwargwadon son da kake ma Allah ya kunu raja'u, gwargwadon yawan fata da za ka yi ma Allah. Idan kana son Allah so mai tsanani, to za a wayi gari baka fatan rahama daga wajen kowa sai Allah. Saboda haka yasa ya ce fa kullu muhibbin rajin, duk mai son Allah yana fatan ya dace da rahamar shi, khaifun bi barura, sannan kuma yana tsoron Allah. Ka'ida ne, fa huwa arja ma yakunu li habibihi, ahabbu ma yakunu ilai, wa kadhalika khawfa idha fa innahu yakhafu suqutahu min aynayhi. In kana son Allah sosai, to tsoro zaka riƙa ji kada kai wani abin da fa darajar ka za ta faɗi a gurin Allah. Wa tardi mahbubihi lahu wa ibadahu, kar ka aikata wani abin da zai sa Allah ya kore ka daga rahamarsa. Wa ihtijabahu anhu, kar ka aikata wani abin da zai sa Allah ya shamaki gare ka, fa khawfuhu ashaddu khawfin, saboda ka tsoron ka daɗa ƙaruwa yake. Wa raja'uhu danil mahabba lil mahabba, saboda haka fatar da kake yi ka samu rahama a wurin Allah ya ta'allaka da gwargwadon son da kake ma Allah tabaraka wa ta'ala.